Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu kuma da farin cikin sake kasancewa da ku a wannan shekara kuma a cikin shirin Maulud, shirin da yake zuwar muku a kowace shekara, kuma shirin yake zuwar muku a daidai wannan wata na Rabiul Awwal domin taya farin ciki ga samuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a dukkanin watan Rabiul Awwal. A yau insha Allahu shirin na musamman ne mai sauraro, musamman ganin yanda za mu gabatar da shi ba kamar yadda aka saba ba, duk da akwai ƙa'idoji da sharuɗa waɗanda aka gindaya wa wannan shirin akasin yadda aka saba gabatar da shi a baya, musamman na yanda za a aiko da katin gayyata domin zuwa ɗauko waɗannan tarukan maulud da ake gabatarwa a ko'ina. Haka kuma akwai tsari na musamman domin saka tallakan ku ko kuma kawo tallakan ku na gudanar da inda ake gabatar da waɗannan taruka domin an sanar da masu sauraro. To a yau insha Allahu za mu duba ne dangane da menene ma maulidi, shine abin da za mu fara duba a kai, alabashi tafi tafi kuma za mu ji yaya maulidin yake a mahanga ta shari'a. Duka za mu ji wannan batutuwan ne ga bakon namu, wato Malam Abbas Hussein Sadauki Dala, wanda muna tare da shi a ɗakin gabatar da shirye-shiryen mu kai tsaye. Akaramakalla, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To wa alaikum salam.
Masu sauraron mu a wannan tasha mai albarka.
To kamar yadda kuka ji masu sauraro, Abbas Hussein Sadauki da shi za mu kasance, kuma za mu ji shin akaramakalla menene maulidi?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa masu sauraron mu a wannan tasha mai albarka ta Freedom Radio, ina karanta mana sallama musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Lalle lalle na ji daɗin wannan tambaya da ɗan uwa Malam Yunusa yayi min, wato ta zamo mabuɗi ko matashi na wannan shiri namu da za mu gabatar. Shin shi maulidi wai menene maulidi? To a taƙaice shi kalmar maulidu a larabci to tana ɗaukan, a larabci kenan wannan ba a mahangar ta masu maulidi da shari'a ba, tana ɗaukan abu guda biyu, abinda ake cewa zarfu zaman da zarfu makan. Tana ɗaukan bigiran haihuwa ta faru, tana kuma ɗaukan zamanin da haihuwa ta faru. Kaga kenan in aka ce maulidu zai ɗauki garin Makka a larabci, ma'ana inda aka haifa Annabi sallallahu alaihi wasallam, an haife shi a garin Makka ne. To kuma sannan maulidu zarfu zaman zai ɗauki watan da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ranar da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shekarar da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, duka za a ce musu maulidu. Ma'ana lokacin haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, gurin haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, gun da aka haife shi da lokacin da aka haife shi, duk ya ɗau wannan ma'anar a larabci. To amma idan an zo shari'a aka ce menene maulidi, to maulidi a taƙaice shine yin wata ibada wadda shari'a ta yadda a yi wannan ibadar. Ibada wato zan dawo in magana da na ce wadda shari'a ta yadda, domin akwai abin da ake yi da sunan maulidi wanda kuma shari'a ba ta yadda ba. Yawwa, shi yasa na ce wanda shari'a ta yadda da abin da niyyar gode wa Allah da nuna farin ciki da samuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine maulidi, yin wata ibada wadda shari'a ta yadda a yi da niyyar gode wa Allah bisa ni'ima da ya yi mana ta samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da bayyana farin ciki a wata na Rabi'ul Awwal. Duk da ba iya watan kaɗai ake yi ba, ana iya yi a dukkan watanni, sai dai ana fin yi a watan Rabi'ul Awwal saboda munasabar wato shi haihuwar a cikin watan mafi yawan al'ummar musulmi suka gamu a cikin wannan wata aka haifi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka to tunda a wannan watan ne sai zamana abin yana daɗuwa a wannan watan fiye da shauran watanni, amma a kowane wata za a iya yin wato murna da samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ibada wadda take wadda aka shar'anta. Da haka wannan a taƙaice shine ma'anar wato maulidi.
To akaramakalla, a dai ma'anar maulidin, musamman mai duba dangane da wasu da suke kallon shi ta fuskoki daban-daban.
Na'am.
Mu fara da masu gabatar da maulidin nan.
Na'am.
Ya ya kamata a ce ana gabatar da shi maulidi?
Alhamdulillah. To hanyar da ya kamata, shi yasa dama ɗazu na ce a ta'arifi, ma'ana a bayani din, wato bayanin Definition kenan ake cewa, ma'ana ta shi maulidi nace wato da yin wata ibada wadda shari'a ta yadda da ita. Me yasa muka faɗa haka? To saboda mu bayyana wa mutane yaya ya kamata a gabatar da maulidi. Ina iya tunawa akwai babban malami a Makka ya rasu, a Sheikh Muhammad Alawi bin Abbas al-Maliki. Akwai wani jawabi da ya gabatar bai wuce minti 10 ba a wani maulidi da aka yi a Dubai.
Ilahu ka ƙara taumin rabo, kuwayi rabbana atina, gaban hikimar cikar hankali, abin da ya ɓuya zan bayyana. Idan aka ce shafi'ul wara, shirin da nufin ka zai dangana, fayassir li aya hasbuna, ka bani abin da zan ɗanɗana. Salatin nan da kai babu kun, nake roƙo ka dawo da shi, ka yi wa Ubangidan samuwa wannan da ka fara motsi da shi. Ka shafe ba ka ɗauke akwai ta tabbata babu sai kai da shi. Ka yi masa sau yawan citirar ta cikin arhamu ka san da shi. Da wasu zan fara duban abincin kan na nufe shi har na gaji. Na san dai zai yi sauƙin shiga idan Allah ya mun agaji. Bayani ne akan haihuwar ma'aiki ɗan uwa zo kaji. Ina harshen ina mai faɗa, ina maganar su kai maguji.
Da ya zo sai ya ce, ya faɗi ma'anar nan ta maulidi kamar yadda na faɗa. Sai ya ce yanzu abin da yake kanmu mu malamai, ya rasu yanzu Allah ya ji kansa da rahama. Ya ce yanzu mu abin da yake kanmu malamai shine mu tsaya mu ga da me za mu yi maulidi kuma yaya ya kamata mu yi maulidi. Ya ce wannan shine abin da ya kamata mu mai da hankali a kai. Me ya kamata mu yi, wace ibada ya kamata mu yi mu ambace ta da maulidi, kuma yaya ya kamata mu aiwatar da maulidin. To za mu samu alhamdulillah a wannan zamanin da ake ta wayar da kan mutane akan al'amura, saboda haka miyagun al'amura da ake yi da sunan maulidi suna ƙara yin rauni, suna ƙara wato yin baya sakamakon faɗakarwa da ake a irin waɗannan kafafe, ana gaya wa mutane ga yadda al'amuran ne ya kamata su zama. To alhamdulillah al'amura suna gyaruwa. Yanzu ina iya tunawa akwai babban malami da yake zuwa gidan prison a watan maulidi. Shi maulidinsa sai je gidan prison, sai je bibbiya wa mutane bashi Yawwa, abin da ya ga ya ɗiba na kuɗi sai a je a bibbiya musu, wanda tara ce sai su fito su shi a gunsa wannan shine Maulidinsa.
bashi da tara. Maulidinsa. Haka.
Na san wani kuma shi kuma asibiti yake zuwa. Sai a je asibiti, a je a yi envelope, kan a tafi za a yi envelope na kuɗi ne a ciki. Haka za a nannaɗe su, za a nannaɗe su adadi. Saboda haka in aka je gado gado gado, duk gado ana ɗauka ana ba su envelope, sai a ce maulidi ne na murnar maulidin annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga kenan wato maulidin a ya zama ba sura ɗaya ko biyu haka kawai ba, ya zamo sura sura. Domin me? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ya fara wannan aiwatar da ibada, ya aiwatar da ibada don gode wa Allah a haihuwarsa, shi ya fara yi. Hadisin Muslim wanda sahihi ne la gubara alaihi. An tambaye shi, ya Rasulullah alaihi wasallam, mun ga kana azumin Litinin. Sai ce ai ranar Litinin wuni ne da aka haife ni. Kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin ibadar azumi don gode wa Allah a samar da shi da Allah. To kenan ashe yin godiya ga Allah a samar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sunna ne, tunda Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya fara. Sai dai abin da za a tambaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi azumi, shin kowa duk wanda zai murnar haihuwa Annabi ko zai gode wa Allah a samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin shi ma dole sai azumi? Azumi kawai zai koko a'a zai iya cewa to ni bara in yi ciyarwa, ni bara in fito da yan prison, ni bara in je mara lafiya marasa lafiya in sai musu magani, ko kuma a'a dole sai azumi? To ƙofa manzon Allah sallallahu alaihi ya batta a buɗe. Akwai abin da malamai na usulu suke cewa wato taqyidul mutlaq da takhsisul mujmal, wato abu a bashi a buɗe sai a ɗan rage masa. Yanzu misali kamar wasariqu wasariqatu faqdahu aydiyahum, haka Qur'ani ya ce, barawo da barauniya a yanke hannunsu. To kaga Qur'ani bai ce ga iya inda za a yanke ba, hannu kawai ya ce a yanke. Kaga nan Ku'u hannu ne, nan hannu ne, nan gaba ɗaya hannu ne, Har zuwa kafaɗa.
har zuwa kafaɗa. Haka ma 'yan yatsu.
'Yan yatsu ma hannu ne. To sai muka ji manzon Allah sallallahu alaihi, kaga Qur'ani shi yayi mai abin da ake cewa wato idlaq, bai ce ga iya gurin ba. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce, ya nuna iya nan ne, iya ku'u, iya nan ake yankewa, iya wuyan hannu, iya nan ake yankewa.
wato iya wuyan hannu,
To wannan sai a ce sunna ta yi wa Qur'ani kaidi, ta yi mai da baibayi. Shi Qur'ani kawai ya ce hannu. So sai manzo Allah ya koya, dama kuma shi matsayinsa ne, shi yake bayanin Qur'ani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Ya Rasulullah, ga Qur'ani nan mun saukan maka, kai wa mutane sharhin abin da muke nufi. Kamar Allah ya gaya masa, kai ka san me nake nufi, gaya musu bayani abin da ba su gane ba, ka gaya musu bayanin. To da aka jira ku sai aka ga shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan yanki, kaga kenan yayi kaidi. Maimakon idlaqin hannu da Qur'ani ya ce a yanke hannu, to sai manzo Allah ya nuna iyanan. To idan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yayi magana wadda ta game komai da komai, to fa ba wanda ya isa ko malami komai kasaita sa ilimi ya ce ya rage. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce misali a tafi daga nan har Maka misali, sai wani ya zo ya ce a tsaya iya Sudan misali. To komai kasaitan malami bai isa ba, sai dai Annabi sallallahu alaihi, sai dai ya lalubo wani hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tsaya a Sudan din misali. To shi ne ya ba da shi yawwa ya zama hujja, amma shi da ilimin sa ya ce ya gano ba wannan. Haka malamai suka ga malaman usulu. To abin da yasa na yi mana wannan dan matashiyar shine da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ibada azumi, da iya shi kadai ake yin murnar samuwarsa, to zai faɗa, dan baya ɓoye aiki. Zai ce to azumi ne nake yin sa dan murnar haihuwata ko dan godewa Allah a haihuwata. Duk kuma wanda zai godewa Allah akan haihuwata to yayi azumi. To da nan ba kuma mashiga. Duk wani abu da aka yi sabanin azumi ya zama an saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da ya bar ƙofar a buɗe, bai ce da iya azumi kawai za a yi ba. Malamai sun ce ba inda aka rawaito ya ce da iya azumi za a yi. Shi dai ya sunnanta abin, ya nuna yin ibada karɓaɓɓiya da niyyar murnar haihuwarsa, ya nuna cewar wato sunna ne. To dan haka tunda bai ce da iya shi za a yi ba, to wanda ya ciyar da abinci ai ibada ce. Musulunci ya kwadaitar da a ciyar da abinci. To sai mutum yayi, sai ya ce yayi ne kuma don gode wa Allah bisa baiwar da ya ta samuwar Annabi.
Shi ma yayi maulidi.
Shi ma yayi maulidi. Sai wannan ya je prison ya fitar da mutane, ya bibiya musu tara, suka fito da niyyar ai taimako ne, musulunci yana kwadaitar da haka. Saboda haka ka je ka wanda ake bin sa bashi ka biya mai bashi, wannan musulunci yana kwadaitar da haka, yana wato ba da gwaggwaban lada akai. To sai kai wannan kaga an shar'anta. Wani kuma sai ya ce bari ya je ya sada zumunci, ya je gidan ƴan uwa a irin waɗannan ranaku, ya je ya sada zumunci, kuma inda dan wani abu na alheri da yake da shi ya je ya dan babbasu, yana nuna wa yana yin wannan ibada ne yana gode wa Allah tabaraka wa ta'ala bisa samuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yayi. Wani sai ya fito ya ce bari ya tsaftace unguwa, yauwa kwatocin nan namu sun cika, saboda haka bara mu dan fito a haɗu a share unguwa da niyyar murna. Gyaran hanya ne, shari'a ta musulunci ya nuna wasu sun sami aljanna ta sababin hanya, ko wani reshe ma ya gani ya ce in ya dawo zai cire, bai ma cire ba, amma aka bashi aljanna. Fa shakarallahu lahu wa ghafara lahu wa adkhalahu aljannata. Saboda haka to duk wata ibada wadda take an shar'anta ta, to ana yin murnar haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita. To irin wannan surar da muke yi shi kuma sai wani ya ce to shi salati za a zo a yi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, a zo a yi tewa Annabi salati. Kaga musulunci ne ya ce a yi salati, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ya allazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sai a zo shikenan a zo a yi ta karanta salati, a yi ta karanta salati, sai a kuma bawa wanda suka zo karanci salati na a dafa musu abinci su ci, wani ma ya kawo kuɗi ya musu alheri. Wani kuma sai ya zo ya ce to yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam za a yi, a zo a yi yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ishiriniya, diwani, alburda, sai a zo a karanta a yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibada ce mashru'iya. Ba a taba jin wani sahabi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a sa mai kujera a masallacinsa ba, sai mai masa yabo, Hassan ibn Sabit, Allah ƙara masa yadda. Wannan mai yabo ne ya samu wannan darajar da ba wani sahabi da ya same ta kuma. Annabi sai sa a sa masa kujera Ya ce ka kai wa maƙiyana hari, an yi min zambo, an soke ni, kai ma mayan musu da martani. Ya zauna a masallaci akan kujera yana, manzo Allah zai ce Jibrilu ma yana tare da kai. Hassan bin Sabit ne. Saboda haka to wasu kuma sai su yi da yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu kuma sai su ce to ai mu samo malamai, kai zo ka gaya mana halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai kuma zo ka gaya mana zamantakewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalansa, kai kuma zo gaya mana mu'jizozinsa, kai kuma zo gaya mana yaya matsayin soyayyarsa take a musulunci. Sai a zo a taro malamai da a ba su wannan topics din. Wani a gurin zai ɗau wani darasi na rayuwa da zai gyara wani al'amarinsa da yake ba daidai ba, ya je a gurin ya ji, saboda haka sai ya je ya gyara. Kaga iya wannan Annabi sai ya ce Allah ya shiri mutum ta dalilinka ya fi a baka jajayen raƙuma.
To amma aka ramakalla a wannan gaɓar mai duba dangane da yanda a yanzu wasu suke gudanar da bayyana farin cikinsu da kuma murna ta hanyar maulidin.
Na'am.
Mafi yawan lokaci musamman mu a nan za mu ga yanda ake gudanar da bukukuwan maulidin, duk da akwai waɗanda suke irin waɗancan.
Na'am. Na'am.
Akwai kuma waɗanda suke saɓanin haka.
Gaskiya ne.
Musamman wajen shirya tarika inda ake haɗuwa maza da mata da kuma fitar da kalamai waɗanda bai kamata ba. Ya kake ganin masu yin irin wannan, shin sun yi amfani da wancan koyin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma a'a suna yin wancan abun ne saboda sarransu ko kuma wata buƙatar su?
Shine gaskiyar magana, Malam Yunusa. San rai ne. Wato suna shigowa cikin al'amarin suna da wata ɓoyayyiyar buƙatar su a ƙasa mummuna. Saboda haka sai su fake, wai mutum zai yi shedanci, maimakon ya san inda ake yin shedancin nan ba ya je yi shedancin sa a can ba. A'a, sai zo ya ce shedanci ne, amma kuma sai ya addinantar da shi. Me ya kawo raye-raye tsakanin maza da mata a gurin taron addini? Ai ba anan aka san wannan, sai dai a tafi can wajen guraren da ake yin wannan shedancin. Amma mutum sai ya zo wannan guri kuma da sunan addini maulidi, ya zo yana rawa da mata da maza, ana rawa ana waye. Wannan babu ba wata fuska da musulunci zai karɓi wannan. Babu, ba wata fuska da musulunci. Wannan isgilanci ne ma. Wato mutum yayi abin rawa da maza da matan, yayi abin da sunan shedanci, sai ya fi masa sauƙi akan ya raba abin da addini. Mutum ya san wannan shedanci nake yi ba daidai bane, shari'a ba ta yadda da wannan ba. To kaga yana da sa ran zai tuba kenan, ya san ba daidai yake ba. To amma shi wannan wanda yazo yake ganin ai ma addini ne, abu ne ma mai kyau ma, ai ma falala zai samu, ai ma waye, yazo yana wannan, to masifar da zai shiga gwanda shi wancan da ya yadda cewa sabo yake yi akan shi wannan da yazo ya raba abin da, saboda haka wannan ba daidai bane. Kuma wanda suke da ruwa da tsaki na unguwa, na unguwanni, tun daga kansu masu unguwanni su ne kaga wanda suka fi kusa da al'umma. To yana da kyau a wannan gabar mu yi kira gare su cewan su kula. Akwai hukuma ta Hizba wanda su suna bibiyan al'amura irin waɗannan na addini. To yana da kyau a ce mai unguwa da ya ga ana irin wannan abu a gurinsa, to yi maza ya sanar da Hizba ɗin nan cewan ga abin da ake yi, su kuma su zo su ɗau mataki. Su sun san duk abin da ya kamata su yi. So da haka sun san me za su yi, sun san wani bincike, sun kuma san irin matakin da za su ɗauka. Hatta in ma ɗaukaka mutum zuwa ga kotu ne, su Hizba sun san me ya kamata su yi akan irin wannan. Ina ganin idan aka ɗau irin wannan matakin zai ƙara taimakawa wajen daƙile irin wannan al'amari. Duk da Kano akwai ƙungiyoyi da na sani wanda suka ɗauki gaɓaran irin waɗannan al'amura. Da sarar sun ji suna da wato contact da su Hizba, kai har hukumar 'yan sanda ma suna da contact da su, kuma 'yan sanda suna ba su haɗin kai akan irin wannan al'amuran. Da an ji a sanar da su, sun kafa ƙungiya kuma sun haɗu da jami'an tsaro da akanta, sun gaggaya musu ga yadda al'amura suke. To irin wannan abubuwan in dai ka mutum yayi ya bari aka ji, to zai ga sammaci kuwa.
To akramakallah, tunda batu muke musamman duba akan shari'a.
Na'am.
Su musamman waɗanda suke irin aiwatar da abubuwan da bai dace ba.
Na'am.
Da fakewa da sunan maulidi.
Na'am.
Ya shari'a ta tanaji musamman wajen ganin abin da suka girba?
Na'am. To abin da yake akwai a shari'a, akwai izgilanci a cikin hakan. Mutum ya raɓo harkar addini ya kuma shigo da wasa da sunan addini. Wannan ya zama izgilanci na kinsa na musamman ga janabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, inda Allah baya ɗaga ƙafa.
Yanzu nan Allah zai kore ka. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'tazuru qad kafartum ba'da imanikum. Allah baya daga kafa akan lamarin manzo. Sai Allah ya ce yanzu Allah da ayoyinsa da manzansa da su kuke wargi, kuke izgili. Allah ya ce ba wani hanzari da za ku ba mu, ba wani hanzari da za ku bayar, kun kafirce bayan imanin.
Haka.
Yin izgili ga Allah da ayoyinsa da yin izgili ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ya kira hakan kafirci. Kaga ashe akwai haɗari kenan mutum ya sa kansa a cikin al'amura wanda zai zamo yana izgilanci ga al'amuran addini. Kaga akwai haɗari babba.
Haka.
Kuma ana faɗakarwa sosai a gurin tarukan maulidi ɗin akan al'amura irin waɗannan, wanda ya kamata dole a yi kira. Sannan har ila yau, tunda muna kan gaɓar dai, again ita wannan gaɓar, su kansu ƴan uwa maluma da suke yin gabatar da jawabai, yana da kyau su ma mu ja hankali a wannan gaɓar wajen me za a faɗa. Shi ma wata to ko za ka yi magana akan
Kafin mu zo nan, akara makalla, masu sauraro, kada dai ku sha'afa, kuna sauraron shirin Maulud na fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake zuwar muku daga nan gidan Radio Freedom Muryar Jama'a, inda muke jin shin menene ma maulidi kuma ya ya kamata a ce an gabatar da maulidi tare da malamin namu Abbas Hussein Sadauki Dala. Kuma sunana Yunusa Muhammad Kuntawa, ni ne nake jagorantar shirin a daidai wannan lokaci. Haka kuma masu sauraro za ku iya shigowa cikin shirin ko kuma turo da tambayoyinku ko kuma ma zuwa domin ganin yadda kuke gabatar da maulidi a ɗauko a sa muku. Haka ma za ku iya kawo tallukan ku cikin wannan gida na Freedom Radio Muryar Jama'a sashen kasuwanci, ko ku kira lambar waya ta 07035453774, wato 07035453774. Akramakallah, kafin mu ɗora bari mu ɗan karɓi wannan ƙasida, Allah bar shi, idan muka dawo sai shirin namu ya ci gaba. To, barkanmu da dawowa masu sauraro. Kamar da yadda kuke ji, shirin maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuke sauraro daga nan gidan Radio Freedom Muryar Jama'a. Kuma malam yana bayani ne dangane da yanda ya kamata a ce ana gudanar da maulidi da kuma kaucewa abubuwan da ba su kamata ba. Malam, kafin mu tafi hutun rabin lokaci kana magana ne dangane da yanda al'umma, musamman masu gabatar da waɗannan taruka na maulidi, ya kamata su kiyaye, kama da harshen su da kuma dukkan ɗabi'unsu lokacin da ake gabatar da wannan maulidi.
To, akwai ɓangare biyu a gurin da nake so magana a kansu, malamai da kuma mawaƙa. Wato malamai akwai wanda su ma suke zuwa suke aiwatar da abubuwan da basu kamata ba na wato mutum ya ƙirƙiro ƙissarsa ta ƙarya da babu ita kwata-kwata, ba ita, la wujuda laha aslan, ko kuma wata la asasa laha min sihhati, kwata-kwata bata inganta ba. Saboda haka mutane su sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanda duk ya mun ƙarya da gangan to ya tanadi mazauninsa a gidan wuta. Yi wa manzo Allah ya ce yin zance a kaina ba ɗaya yake da shauran zantuka ba. Shi yasa zaka ga maluma sukan yi taka tsantsan wajen cewa annabi ya ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai suna taka tsantsan. Amma mutum kawai ya zo ya zage maulidi, wanda kalubalen da muke fuskanta kenan, mutum ya zo akwai ingantattun abubuwa ga littattafai nan, Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim, wannan kutubu sitta ɗin nan cike suke da hadisai da zaka ɗauko ka zo ka karanta wanda ingantattu ne, duniyar musulunci ta yarda da su, ta karɓe su, wanda zaka faɗa wanda suka faɗi darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga ayoyi nan Alƙur'ani wanda suka faɗi darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka je ka duba ayoyin, ka duba malaman tafsiri suka faɗa kan ayoyin nan, ka zo ka gaya wa mutane abin da yake ingantacce wanda in sun riƙa zai zama musu madogara cikin addininsu. Amma ka zo ka ɗora su kan ruɓaɓɓun isoshi da ƙarerai, wayannan abubuwa dole ne Malami Nusa a ci gaba da jawo hankalin mutane a kansu. Mutane su dinga sanin, masu shirya maulidi su dinga sanin irin maluman da akwai littattafai wanda suke duk na ƙarya ne, suna nan an rubuta su. Wasu zaka ga su suke isoshi ne na ƙarya burjik a ciki, irin labaran nan ne na kuma larabci ne da sunan littafin larabci. Ka san shi wani in ya ga an yi rubutu da larabci kawai ya ɗauka kawai gaskiya ne, kawai zance ne.
Amma akar makalla, ina masu gabatar da wannan maulidi, shin kana ganin ba su da gudunmawa wajen samuwar irin waɗannan kurakurai?
Suna da suna da shi Suna da shi, amma abin da ke faruwa, wasu da suke shirya maulidin ba ɗaliban ilimi ba ne.
Saboda haka su ba su san ma me ake ba, su dai kawai malami ya zo yana zuba, ya shiga nan ya shiga nan, ya so Abun sa ana shewa, zai kaga ana ba ishi nan ko duk abubuwan da yake faɗa wani lokacin wato duk ba gaskiya ba ne ba, ƙarya ce.
Ana shewa.
Kuma su shi akwai doka da aka yi wa in zaka kawo zance na hadisin ƙarya ko akwai doka da malamai suka yi. Ina tuna Alhafizu Suyudi yana cewa fa marrawa hafi kitabihi fadar, shi dole ne hadisin ƙarya in ka rawaito shi ka faɗa. Ka kawo shi ne dan ilimi, dan a san maudu'i ne sai ka faɗa.
Ba na gaskiya ba ne.
Yawwa, ba zai yi, haramun ne ka faɗa hadisi maudu'i na ƙarya kai shiru ka wuce.
Ka bar mutane a ciki.
Ka bar mutane a ciki, ka ce amma fa wannan hadisin maudu'i ne, ma'ana kirkirar sa aka yi aka raba annabi, ba gaskiya ba ne ba. Kaga dan ilmantarwa ka faɗa.
Mutane za su kauce wancan hadisi.
Za su kauce. Yawwa, inda suna jin ingantacce ne yanzu ka gaya musu. Amma mutum sai ya je ɗauko irin wannan da kissoshi irin waɗannan ɗin nan na ƙarya, sai ya zo gurin maulidi ya haddato su, sai ya zo ya dinga gabatar da su. To wannan kiran mu na farko, yadda za a gyara wannan abin, hanya ce ƙwaya ɗaya ba ta da wuya. Su masu shirya maulidi su dinga duba wani ɗalibi a unguwa, su je su sa ya tsara musu maudu'an da za a yi, kuma ya sa musu, ya ba su shawaran maluman da za su kawo. Kowane malami ya zaɓa mai maudu'i. Wani abun, wani maudu'in ana sawa, za a sa mutum wanda shi bai zai iya ba. Malamin to maimakon ya ce gashi gashi kuma sai ya ce sai ya shiga lallai.
Wataƙila bai ma san da shi ba, a wajen za a bashi.
Wani kuma yawwa, sai a ce a gurin za, sai kuma ya ce lallai sai ya shiga yayi magana akan abin. Kaga mun kai magana akan abin da baka sani ba, ai dole a samu matsala da ƙalubale.
Musamman ma a harkar addini, wanda wani abu yana buƙatar binciken littattafan magabata da dai sauransu.
Musamman harkar addini. A ga me suka rubuta. To wannan hanya ta ɗaya, su samu ɗalibin ilimi ya tsara musu maudu'ai, kuma ya tsara musu malaman da za ka sannan a dinga takaita malaman a gurin maulidan ka su yawa. Ya zama yan kaɗan, biyu ukun aka yi, falillahi alhamdu, a fa'idantu mutane guda biyu su fuskantar da ku kan wannan yi nan da ku, wannan kuma ya daye nan da ku, wannan ya daye, ku rasa ma me za ku riƙa. Zama mutum ɗaya biyu a tsaya a yi maulidin na a tashi. Wannan ɓangare na ɗaya kenan. Ban sani ba ko kana da abin da zaka ce kan mu shiga ɓangaren mawaƙa.
To ai kafin mu shiga ɓangaren mawaƙan da na so mu duba musamman ma dangane da falalar, amma mu bar wannan ya zo mana a ƙarshe, mu duba ɓangaren mawaƙan. Wanda su tari za mu gani mawaƙanmu ba sa iya tsaftace harshen su wajen furta kalamai ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Shin ina mahangarsa addinin musulunci masu irin wannan shishshige da babakere?
Wato wannan guri da su sun san yadda haɗarin wannan guri yake. Wallahi wani aka ce waƙa ba zai ba. Billahi al'azim. Alƙali Iyad mai littafin Ashfa, kaga dai ya cika duniya. Ashfa, Ashfa, Ashfa ta cika duniya. To lokacin da shi ina ga Yusuf al-Garnadi ya tambaye shi cewan da Allah ka rubuta mana wani littafi wanda zai sanar da mu annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya wajaba cikin haƙƙinsa, da abin da ya kora a raba masa. Da ya gama shirya mai tambayar, ya ji wannan, sai yake ganin cewa ka yi min tambaya, wato ka tura ni dajin da in na shiga ban san ta inda zan fita ba. Yace laqad kallaftani amran Imran. Yace haƙiƙa ka ɗora min wani lamari mai nauyi. Yace hankali ya tashi, ya ce to abin da zai sa in yi wannan, tsoron wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce wanda aka tambaye shi ilimi ya ɓoye, to Allah zai mai linzamin wuta da shi. Yace ba amin, ya ce ba dan haka ba, wallahi ba zan maka wannan amsar da ka tambayin ba zan ma ba. Yace saboda gudun samun tuntuɓe a hanya, ni in faɗi sanar da kai, wato sanar da kai haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya wajaba na haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da abin da ya kori a raba Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yadda za a yi ladabi gare shi, da wannan ka ɗora min lamari mai nauyin da ba dan ina tsoron wannan hadisin ba, wallahi da ba zan amsa maka wannan tambayar da kaman ba, ba zan iya ba. Alƙali Iyad ɗin nan, littafin Sahihu Muslim shi ya sharhance shi. Yana da littafa, babban malamin musulunci ne, amma ka ji abin da yake faɗa, yana tsoron yayi magana ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amma yanzu mutum baki ɗinnan bisan alu an baki wa zalle ya nunnuna wannan kaza ne wannan kaza, kawai ya fito shi ma mai bege ne. Duk karabkar da ta zo masa kawai ya rako ya ce ai bege yake. Yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ka kalli alqur'ani kaga Allah da ya halicci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yake magana da shi. Wannan fa tsakanin mai gida ne da bawansa ko? Allah shine mai gida, manzon Allah bawansa ne. Kaga tsakanin mai gida da bawa, ai kai mai gida ba wani respect da zaka nuna a bawanka.
Haka.
Babu wani respect. Komai zaka bashi umarni kwaman yi kaza, kuma wani sakayawa ko wani alkunya da kai duk babu. To amma kuma sai kaga sabanin haka tsakanin Allah da Annabi. Yanzu Allah duk Qur'ani bai taɓa kira Annabi, bai taɓa kira sunan Annabi ya ce ya masa ya Muhammadu ba, duk Qur'ani ba. Ya faɗi sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam guri huɗu, duk inda ya faɗe shi sai ya raba mai manzanci. Amma tun a Qur'ani ba inda Allah ya ce da Annabi ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai dai ce ya ayyuhan nabiyyu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil, haka yake kiransa. Sannan ma ya sa doka ga sahabbai cewa la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dukum ba'da. Yace kada fa ku sanya kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakaninku kamar yadda shashi yake kiran shashi. Wai wani kasaita da girma irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ana yin wani ba daidai ba a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kaga ai za a ce a samu wani dan wani bafadan makaranta da zai dinga cewa a gyara kaza, ku bar kaza, ai kaza. A ba wannan. Qur'ani ne zai sauka yi wannan gyaran. Yanzu abinci ne ake ci a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ci kafin ya dahu, sai sahabban da suke cin abincin sai su shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam su zauna ana jiran ya dahu. Idan ya dahu aka zuba musu suka ci, maimakon su tashi sai su yi su tashi sai su zauna sai a ci gaba da hira. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai so suke zuwa kafin abincin ya dahu, kuma bai so in sun ci abincin suke zama su ci gaba da hira. Ba mamaki yana da abubuwan da zai alaihi salatu wassalam na ibada da gana da iyali da waye. To wannan abu amma Annabi bai gaya musu ba sallallahu alaihi wasallam, saboda karamci ba zai iya cewa sun zo ya ce su kowa ba, ko kuma suna zaune ya ce su tashi su tafi, saboda karamci na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wallahi maimakon a ji wani sahabi ya ce ku bari ko kawai sai aka jiyo aya daga sama, ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum ila da'amin gaira nazirina inahu. Ya ku mu'minai, daga yau in ji Allah, ka ku ƙara shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai idan an muku yarji, an kirawo ku zuwa cin abinci. Gaira nazirina inahu, daga yau wannan zaman jiran dahuwar abinci da ake yanzu a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce na hana ka a sake yi. Sauraron dahuwar abincin nan ka a sake yi. Walakin sai dai idza du'itum fadkhulu, da an ce ku zo abinci ya da wuto ku shigo a sannan. Fa idza da'imtum, da kun ci abinci fantashiru, ku watse. Wala musta'anisina, dai wannan zance da hira da ake yi na kaf ita ma a daina. Daga an ci a watse, ka a zo kafin ya dahu. In ya dahu aka kira ku ku shigo, in kuka ci ku watse. Kamar sahabbai sun ce me kuma ya faru ya Ubangiji? Sai ce inna zalikum kana yu'zin nabiyya. Yin ku hakan Annabi baya so, Annabi baya jin daɗi kuke yin haka. Kamar sun ce to ai bai gaya mana ba kuma, sai ya ce fa yastahi minkum, ai kunya ku yake ji ne, yana jin nauyin ku ya ce ku tashi ko kar ku shigo. To wallahu la yastahi min, shi Allah baya shayin faɗar gaskiya. Dan haka na gaya muku gaskiya, daga yau ka a ƙara. Yanzu dan Allah, wanda Allah da yi shi yake masa wannan mu'amalar, kai da kake bawa kaskantacce za ka yi magana akan wannan janabi ba ka tsaya kai shiri ba. Ka duba wanda ya yi shi yadda yake lallaba shi, yadda yake girmama. Wai fa wasu ne suka nemi izini a gurin yaƙi, suka ce ai musu izini za su koma gida, akwai uzuri gidanmu, ashe ƙarya suke yi. To manzo Allah duk ya dinga yi musu izini. To wai da Allah zai ce da manzo Allah sallallahu alaihi, ai da an san ba a yi musu izinin nan ba. Sai kawai ya ce masa afallahu anka lima azinta lahu. Afallahu anka ɗin nan kamar yanzu ne ba faɗi ya ce da sarki ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka, Allah ya ɗaga.
Wata kalma ce ta girmamawa da kuma addu'a na fatan alkhairi.
a larabci haka alƙali ya fawo, alƙali ya ka cikin Ashfa ya ce ai a'azzaka Allah, aslahaka Allah, shine Allah ya taimake ka. Allah haka Allah ya ce da annabi ranka ya daɗe ya Rasulullah, Allah ya taimake ka. Ai da an san ba a yi musu izini ba.
Hatta ta'lamu allazina sadaqu, haka gane masu gaskiya cikin tambayar da suke cewa suna da uzuri, ka gane masu gaskiya, ka gane masu ƙarya. Amma ka duba yadda fa Allah bai ce ba an taɓa wani ba mai gida da zai kalli bawansa ya dinga ce mai wani sarki, ya kalli bawansa ya dinga ce mai wani ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka. To yanzu Allah yake wa annabi wannan a cikin Alkur'ani. Mutumin da ya karanta wannan in zai yi maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ba ya shiga taitayin sa ya tsaya ya ga me ya kamata ya faɗa ba. Allah da ya yi shi ma sai ya zaɓi kalmomi, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi izni wa sirajan munira. Sunaye na ɗaukaka da laƙabai na girma duka Allah yana ɗaukowa yana ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma mutum kawai sai ya taso. Sannan wani abu, akwai wata kalma ra'ina, kalma ce. To harshen damo ne da ita. A Yahudanci zagi ne, ko kuma ka ce a Larabcin ma tana da ma'ana, tana zama daga ru'una, kuma tana zama da wato unzurna. Kamar in ka ce da mutum ra'i ne, to da Allah wai ɗan jira ni kenan, zan ina da magana, ɗan sauraron ni zan ma magana.
Ko ɗan jimana.
Yawwa, ɗan jimana, yawwa jimana, yawwa, to ɗan jimana. To shine, to kuma a Yahudanci zagi ne. To Yahuda da suka ji sahabbai suna gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam da niyya mai kyau, su suna cewa manzo Allah sai suka ga ce su ma sun samu damar da za su yi zagi, sakin baki ga janabi mai girma, domin in sun faɗa za a zaci ga abin da suke nufi, su kuma ga abin da suke nufi. To sai ɗaya daga cikin sahabbai, ina zaton Sa'ad ibn Mu'az, Allah ya ƙara masa yadda, sai ya ji wani Bayahudi yana faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita shi kuma dama mutumin Madina ne, suna zaune da Yahudawa, ya san da haka, sai ya ce musu wallahi duk wanda na ji ya faɗi ta ga janabi Annabi, wallahi sai na kashe shi. Sai ya ce masa to ai kuma kuna faɗa masa. Sai Sa'adu kuma ya ga eh ai suna faɗan kalmar nan. Wallahi kawai sai ga wahayi daga sama, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u. Yace ku ne wannan kalmar ra'ina na soke ta a janabin Annabi sallallahu ku junan ku ga junan ku, ko da ma'anar mai kyau shi Annabi ka ga mai na soki. Allah ya ce bari in kawo muku musayanta wadda ma'anarsa ɗaya da waccan ɗin da wannan, to ku bar waccan kuɗin tunda dai da wata kalmar da take ɗaukan wato semantic ma'anar da waccan ɗin take ɗauka, to ku dinga amfani da ita. Shine unzurna wasu ma'u, sauraron mu, jimu, muna da magana. To wannan ayar sai ta nuna cewar ashe kalma in tana da harshen damu kan ma ka dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita. In za ka yi yaban ka sai ka tsaya ka ga to wannan kalmar a yaran yanzu akwai wani abu da ake a ƙarƙashin yaban shi wai kirari. A cikin kirari ne ka ji ana cewa rikici gabji. Yanzu wannan kalmar da goga da gago, yanzu wannan kalmar mutum ba zai gaya babansa ba. Goga ɗin nan ba zai gaya babansa ba. Gago ɗin nan ba zai gaya babansa ba. To kuma ya zai nufe ta da janabi mai tsarki? Kaga mutum garin neman gira sai a rasa ido.
Har da gangar jiki.
Har da gangar jiki, sai Allah ya kori mutum gaba ɗaya.
Haka.
Tunda dai shi Allah ga yadda yake mu'amala da shi, kuma ga yadda ya sa sahabbai daga murya fa suka yi a gaban Annabi. Allah ya ce in akan haka sai rusa aikin ku. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd nan tahbada amalukum wa antum la tashkuruna. Yace ku daina daga murya ku saboda murya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan in za ku yi mai magana, yanzu magana nan da muke da kai, nake maka magana haka da ƙarfi da waye, Allah ya ce to shi Annabi ka yi sai ƙasa ƙasa haka, shi kana ƙasa ƙasa da muryarka. Sahabbai ta kai sai Annabi yana me kace Sayyidina Umar, me kace? Saboda bin wancan umarnin, kada ku bayyana faɗi gare shi ka jari ba'dukum li ba'd, kamar yadda aboki yake bayyana aboki, ka zo ka tsaya ga Annabi kana magana, Allah ya ce kai haka me zai faru? Sai ce an tabada ma aikin ku zan rushe. Aikin sahabbai ba fa irin namu jigare jigare, wannan aikin da yake tambal tambal dama gashi nan, ba irin na sahabbai. Allah ya ce sai rushe shi wa antum la tu'ura, a halin ba ku sani ba. To yanzu kaga mutum ya shiga wannan fagen na waƙa da yabo da waye, shikenan sai ya ɗau wato wani girma ya dora kansa, shi ma malami ne, ya ki karatu, shi ma ya zama malami, shi ma ya zama shehi, saboda yana da mabiya, yana da masoya masu girmama shi da waye da waye, sai ya ga to ai shi ma ya fi ƙarfin yanzu ya je wani zauna ya yi karatu. Wanda kamata yayi a ce alal aƙalli yabo da aka yi na manzo Allah tun daga zamanin sahabbai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa shi yake yin Me za mu kira abin, irin yin judgment, wato ya yanke hukunci akan waƙoƙi da ake.
Yake yanke hukunci,
Akwai lokacin da aka yi masa irin na zambo, ya sa wasu sahabbai, ina ga hadda Abdullahi ibn Rawaha, ta su mai da martani. Duk da ya ji sai ya ji basi ba, ya ce ina Hassan ibn Sabit? Aka kirawo shi, manzo Allah zai ce ka je ka mayar da zambo ga makiyana, abin da suka Ka mai da martani.
martani.
Dan haka sai Hassanu ya tafi, har ya tafi sai Annabi sai ya kira, ya ce je ka gurin Abubakar Siddiq ya sanar da kai nasabata, dan kakka je garin taba makiyana, akwai wanda mun haɗa nasaba da su kuma garin taba suka tabo nasabata. Yace ka je Abubakar ya san nasaba, ya gaya maka yadda nasabata take, dan kakka taɓa nasabata. Sai na Hassan bin Sabit, Allah ya ƙara masa yadda, ya je wajen Sayyidina Abubakar ya sanar da shi nasabar Annabi, sai kaga wani kafiri kaza da yake Annabi kaza, to sun haɗu da Annabi a kaka na guri kaza da kaza da kaza, to in ka zo kakka tsallake kaza, duk ya gaya masa. Sai da gurin Annabi sai ya ce ya Rasulullah, na je gurin Abubakar ya koya mun, zan yi yaban, zan yi zamban, zan yi mai da martani ga makiyanka, kuma la wala asullannaka minhum kama tusallu sha'aratu min al-ajin, zan tsame ka daga cikin zamban nan, ba inda zaka fito, ko wani nasabar ka ba inda za ta fito, yadda kaga ana zare gashi cikin kullu, to haka zan zare ka daga cikin wannan zamban, ba inda zan bi in tabo ka a ciki. Ka ji fa, ba fa shi zatin Annabi ba, a'a, nasabar sama yake cewa yaya a duba ta kada a je a tabo ta, tabo ta shi ma rigima ne. Hassanu ya je ya tsara waƙoƙin nan, ya zo ya karanta ta gaba Annabi zai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shiga wajen nan Aisha yana gaya mata, yace Hassanu ya mayar musu da martani, fashafa wa ashfa, ya waraka ya warakar, ya waraka shi kansa, ni ma ya warkar da ni, kuma ya warkar da duk masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tun daga waƙoƙin wayannan sahabban da wanda suka zo bayan su, mutum ya je ya karanta su ya san ma'anarsu, irin su Ka'ab ibn Zuhair wanda har Annabi ya ɗau alkyabba ya sa masa saboda yaban da yawa Annabi, manzon Allah ya ji daɗi ya cire alkyabba ya bashi. To mutum ya je ya karanta wannan yabban nasu ya gaya suka yi cikin ladabi, da mutum kada ya ce wai shi sai ya yi wani abu da zai ja hankalin mutane ko ya faɗi wani abu da za a ce shi ne ya fara faɗi. Duk garin wannan ake zuwa a waɗa rayu.
To, akramakallah, wannan maudu'i yana da matuƙar muhimmanci da kuma tsayi, wanda za mu ce idan a iya shi kawai za mu tsaya lokacin da aka ba wannan shiri ya yi kaɗan.
Sosai ko wallahi sosai Sosai.
Duk da akwai abubuwa da yawa, musamman a dai harkar yabon, akwai ma masu neman umara da kuma masu neman Madina, su kawai saboda haka suke yi. To duka dai suna daga ciki, kuma insha Allahu muna fatan sun ji za su yi amfani da wannan bayani da suka ji daga bakin magabata. Yanzu insha Allah za mu duba dangane da mahimmancin maulidi, duba da yanayin lokaci.
Na'am.
Iya za ka bayyana masu sauraro a taƙaice mahimmancin gudanar da waɗannan bukukuwa ko kuma nuna farin ciki a watan maulidi.
Gaskiya ne.
Kuma ga wanda ma ba shi da hali, akramakallah, ya kamata shi kuma ya nashi farin cikin, ya yi nashi maulidin.
Kuma ya yi nasa. Wannan gaskiya ne. Eh, wannan gaskiya ne. Na farko, a muhimmancin abin akwai fuskoki, amma saboda lokaci za mu kalle shi ta fuska ɗaya. Shine wato yana gadar da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, domin duk sanda ka zo ka zauna ka ji ana faɗan kyawawan halaye na Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin yadda ya mu'amala da mutane da abin da sahabbai da abu. Yanzu ɗazun nan na taso daga wani maulidi, ana faɗar halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓangaren almizah, abinda da Hausa ake ce mishi kakaci haka, irin ɗan kakaci. Annabi yana kakaci, amma shi kakacinsa duk abin da zai faɗa gaskiya ne.
Me kenan kaka?
Wato ɗan kamar wasa, kamar ɗan barkwanci kenan.
Haka.
To ka sa a barkwanci ana akan ɗan yi ƙarya haka, a faɗi wani abu da ba haka ba a barkwanci dan a yi dariya. To shi Annabi zai yana yi, amma duk abin da zai faɗa gaskiya ne. Wani akwai wani ɗan abu lahu haka, ya za mu kira shi, kamar irin dai ɗan dola dola haka. To a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa, sai ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai zai je ko tafiya ne, a bashi raƙumi da zai a bashi abin hawa da zai kai shi wannan tafiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai dai in ɗora ka a ɗan taguwa. Sai ya ce haba ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ɗan taguwa ai ba zai ɗauke da ba. To kaga bai gane me Annabi yake nufi ba. To an taɓa da raƙumin da ba ɗan taguwa ba, komai dai girman sa ai kaga ɗan taguwa ne.
Taguwa ne haka.
Yawwa, to irin su, wato akwai wani sahabi da ake ce masa Zuhair, wato mutumin karkara ne, yana siyo kayayyakin karkara ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi in ya zo sai ya mai tukuici, sai irin abubuwan da babu a ƙauye na binni sai annabi ya bashi. Shi kuma sai ya kawo wato abu kayan ƙauye da babu a binni sai ya kawo.
Irin kayan ƙauye.
Wata ran annabi sai ya ce masa, kai ne ƙauyen mu, mu ne binninka, ya ce masa. To manzo Allah sai ya gan shi a kasuwa ran nan. Kawai sai manzo Allah ya taho ta bayansa, yana tahowa ta bayansa kawai sai manzo Allah sallallahu alaihi ya rungume shi haka. Da ya rungume shi sai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa, ai wannan bawan, wannan sai zan sai da kai kawai wa zai sai bawa daga gare ni, inda a kasuwa ne. Sai shi Zuhairu yake cewa, ya Rasulullah, wannan bawan in dai sai da shi zaka yi ba daraja zai ba, ba zai yi wani tsada ba, wannan bawan ba zai tsada ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma kuma kai mai tsada ne a gurin Allah. Yawwa, in ba kai Eh, shi bawan, shi Zuhairu din da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake masa kakacin ba, yace eh, in ba kai tsada a kasuwa a gurin abu, to a gun Allah ku kai mai tsada ne, kana da daraja.
Shi bawan. Wato aka kalla a nan wannan abin da yake nuna mana shine wato mutum kada mu ga mutum mu raina shi a yanda yake. Kamar yanda muka sani kowane ɗan adam darajarsa tana wurin Allah, Allah kuma shine ya san wanda ya fi wani.
Sosai.
Wato yana daga cikin kamar da kaɗan taɓa wannan mai duba musamman dangane da masu buƙata ta musamman da waɗansu za su dinga ganin su kamar wasu irin mutane ne na daban daga ciki.
Wanda Ƙwarai kuwa.
To
Kaga dai shi wancan abu lahu ne ma na farkon sa, irin dolayen nan ne da ba a ma damu da su ba. Amma kuma ya zo zai zo gun Annabi sai ce a bashi wai raƙumi da zai yi tafiya, kuma bashi za a yi. Za a ɗauka a bashi. Manzo Allah sallallahu alaihi yana girmama kowa, yana ba wa kowa darajarsa, kuma manzo Allah sallallahu alaihi baya kyankyamin kowa. Har mahaukaciya, akwai wata mahaukaciya ce ba, sai da aka ce da manzo Allah, ya Rasulullah, ai ba ta da hankali. Sai ta tsara annabi da surutu, yi ta yi wannan hirar ta shiga dan san dai hirar mahaukaci. Ta shiga nan, a shiga nan, a shiga, amma wallahi saboda karamci na manzo Allah sallallahu alaihi ya tsaya yana sauraron ta.
Da ita mai taɓin hankali.
Da ita mai taɓin hankali. Saboda mutun insaniya, mutunta ɗan adam da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, to wanda ya zauna a gurin maulidi ya ji ana faɗan irin wayannan abubuwa, to muhimmancin taron sai kaga ya gada ma ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine na cewa zan kalli abin ta fuska ɗaya. To ita kuma ƙaunar nan idan Allah ya sa ta samu, to tana ba da sakamako wanda shauran ibadu ba sa ba da, domin ita sakamakon ta shine zama tare da wanda kake so. Annabi sai ce almar'u ma'a man ahabba. Haka wani sahabi ya tambaye shi ya ce masa, to mutum yana son mutane kuma bai risku da su a daraja ba, ma'ana dai aikin da yi nasa bai kai nasu ba. Ita kuma aljanna nan mataki mataki ce, gwargwadon aikin ka gwargwadon wanda za a baka. To ina son ku, kun fi na aiki, to kuma an kai ku aljanna taku tana sama, nita tana ƙasa, ya za a yi mu haɗu? Ya zan dinga ganin ku? Kamar yana cewa ya Rasulullah ina son ka, aikin ka kuma ba wanda zai iya yi, aljanna ka tafi ta kowa. To yanzu mun an je kiyama shikenan mun rabu kenan aljanna mu. Sai manzo Allah ya ce masa almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda ke so. Sai na Anas dan Malik ya ce wallahi ba a taɓa faɗan wata bushara da ta faranta mai rai kamar wannan ba. Yace na san ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina son sayyidina Abubakar, ina son Sayyidina Umar, zan zama tare da su ko ban yi aiki irin aikin su ba. To babban abin da maulidi yake haifawa ga wanda ake yin sa da tsari, cikin tsari da fito da wayannan ilimai na halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine zai gada wa ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan wato ai kaga muhimmanci ne wanda yake a gagari. To sai ɗaya tambayar ta biyu ita ce me ta ɗan kwanta mun kuwa.
Ai daman ca ne akwai waɗanda zaka ga musamman a wajen majalisi.
Na'am.
Zaka ga suna yin yabon nasu da wata manufa ta daban.
Na'am.
Wanda yanzu abun kullum ƙara canza salo yake, musamman wajen gabatar da wancan majalisi ko kuma ƙasidu. Zaka ji an sako wani don samun wani abun duniya ko kuma wani abun biyan buƙata da bai taka kara ya karya ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Jan hankali game da masu irin
Jan hankalin da zamu shine wato su san ita shi darajar yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗazu muka faɗa cewa ba wani wanda aka taɓa sawa kujera Annabi sai ce a sa mai kujera a masallaci in ba mai yabo ba. Kaga wannan daraja ce babba. Kuma magabatan nan duk da suka yi yaban nan ake ta karantawa yau shekara ɗaruruwa, irin su Alfazazi mai ishiriniya, kullum cikin karanta ta ake. Ba ma mutumin Najeriya bane, a nan Najeriya ko da yaushe cikin sauƙi ta ake da karanta ta. Kamar ɗan nan ne, mutumin Andalus ne, amma kaga Spain kenan ko? To kaga amma ka duba ka kama a Najeriya Allah ya karɓa abin da suka yi. Kaga ba wani kuɗi suke nema ba, ba wani abu ba. To yanzu mutum sai ya zo yana nuna cewa shi mai yabo ne, shi na kaza, in ba kuɗi ma ba zai ba. Akwai wani kuɗi da ya saka sai an bayar sannan zai yi yabon. To kuma a haka kuma ransa ta sa masa jin shi ya kai ko ya riƙa ko ya fi wa'yancan.
Ka shigo da buƙata kaza, ka shigo da buƙata kaza, ka shigo da in ka riƙe yabon manzon Allah ba abin da Allah ba zai ma ba. Eh, ba abin da Allah ba zai maka in ka riƙe da gaske. Wayancan duk da suka yi yaban diwani da alburda da waye, babban daɗi ai Allah ya awanzar da ambatanka a ban ƙasa. Hatta arna suna son ambatan su ya wanzu a ban ƙasa, ko sai a yi titi a sa sunan mutum. Ai so ake ka amanta shi, ko ba shine hikimar ba? A yi titi, a yi asibiti a sa sunan, so ake wai ai ta faɗa ka duniya ta manta da kai. Nan gurin ko da wani abu ya ƙare na an aka kalli wannan za a ce sunan waiwaye ne, za a faɗi tarihinka. Ai hikiman kenan. To wa'annan gashi sun yi abubuwan da shekara 500, shekara 700 da Allah ya wanzar da ambatansu saboda ya karɓi abin da suka yi, ana musu addu'a ana. To mutum shi ma wannan bai fiye mai ba. Dan wani tashi da zaka yi da wani dan suna fuwu haka kuma shikenan a tafi ya zama an mance da kai. Saboda haka mutane su sa ikhlasi a cikin al'amura, su yi abu dan zatin Allah, babu wani fa ba abin da Allah tabaraka wa ta'ala ba zai musu ba. Saboda haka sha'irai lalle lalle an yi waƙa dan Allah a dinga kaiwa malamai suna dubawa kafin ku fitar da ita. Malami ya duba ya abu, sannan kuma son samu hukumar Hizba ta yi duba akan duk da dai suna yi, Allah ya saka musu da alheri, amma su ƙara duba duk mawaƙin da ya faɗi wata magana a zo a tsiye shi, a mai tsiye. Kalma kaza da ka faɗa, faɗa mana hujjarta, idan ka samu ta koya take. Idan aka tsiye, in an so ma a gayyace ku 'yan jarida a yi a gaba dan abin ya yaɗu. In ya kasa bai kasa kare ta a shari'a da waye, a ce to an sa doka a cire wannan waƙa, kuma a fito a hukumance 'yan jarida su sanar ga abin da ya faru, an zauna guri kaza, kalma kaza da ake sata a waƙan nan ya ce zai cire ta, kuma mutane duk da suke da waƙan nan su goge ta, ya fito da sabuwa da wadda ba wannan abubuwan a ciki. Ina ganin haka zai taimaka wajen rage al'amuran nan.
To Allah Ubangiji ya sa mu dace, kuma ya sa waɗanda aka yi domin su mun ji mun kuma amfana da waɗannan gwalagwalan batutuwa. Dole a nan za mu ƙarƙare wannan shiri duba da yanayin lokaci. Muna matuƙar godiya Malam Abbas Hussein Sadauki Dala. A madadin masu sauraro muna maka godiya da kuma ban gajiya da sallama.
Sannan godiya.
Insha Allahu sai wani lokacin idan hali ya yiwu za a je mu domin ɗaukar wasu daga cikin irin waɗannan batutuwa a kai a kai. Masu sauraro, shirin Maulud kenan kuka saurara daga nan gidan Radio Freedom Muryar Jama'a, wanda muka kasance da Malam Abbas Hussein Sadauki Dala, kuma shine mana bayani akan falalar Maulidi. To a madadin malam da ya samu rakiyar Hamza Muhammad Dala, duka muna musu fatan alkhairi da fatan Allah ya mai da ku gida lafiya.
Amin ya rabbi. Muna
Masu sauraro, a madadin su da hukumar gidan Radio Freedom Muryar Jama'a ƙarƙashin jagorancin Aisha Bello Muhammad da shugaban sashen addinin Musulunci na gidan rediyon Malam Kabir Abdullahi Umar, Yunusa Muhammad Kunta na gabatar a madadin su abokan aiki waɗanda a sannan insha Allah za mu je su domin halartar sauran inda ake gudanar da waɗannan maulidi, su kawo mana mu saka mu ji irin halaye na shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yunusa Muhammad Tukuntawa sunana, nake muku sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu huta lafiya.
Ɗan Amina da Abdullahi